شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yini na Juma'a mai albarka, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya, inda muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islami ta jihar Zamfara ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna tare da Alaramma Malam Yusha'u Muhammad Sani Kwaran Ganuwa, kuma muna cikin Suratul Qasas, muna cikin tafsirin aya ta 58, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa: wa kam ahlakana min qaryatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Na'am. To alhamdulillah, mun fara tafsirin wannan aya a jiya, wanda Allah madaukakin sarki yake ma Qurayshawa bayani. Kamar yadda muka gani a aya da ta gabace ta, wato wasu daga cikin Qurayshawa sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka bi shari'a tare da kai, to za a tumɓuke mu daga garinmu, wato za a fitar da mu daga garinmu, wato Laraba su mana taron dangi su ture mu. To shine Allah madaukakin sarki ke musu martani a kan wannan magana. Ya yi musu martani na farko cewa tun farko ma wato shi kan shi kwanciyar hankali da zama lafiyar da suke wato gudun ya kucce masu, da tattalin arziki wanda suka samu wanda ya ba su damar yin rayuwa mai daɗi wato cikin ni'ima, to duka Allah ne ya ba su tun farko. Wato ba su ne suka samu makansu ba, ba ƙoƙarinsu ba ne, ba ikonsu ba ne, Allah ne ya ba su. To kuma tattare da ba su bauta mashi ba, to ina ga in sun bauta mashi? Tsammanin cewa a lokacin da ba su bauta mashi ba ya ba su, ya yi masu wannan ni'ima, to ya suke tsammanin cewa idan kuma suka dawo suna bauta mashi suka karɓi shari'a, to zai zama cewa kenan ya ja ni'ima sai dai ƙara musu. To wannan shine kenan martani na farko da Allah madaukakin sarki ya masu. To sai kuma martani na biyu da ya masu akan wannan magana da ya har wala yau a cikin wannan aya kenan. Wato Allah madaukakin sarki ya ce, to kuma idan har wato jin daɗi na rayuwar duniya, samun wato ni'imomin duniya na yalwar arziki da kwanciyar hankali da sauran wasu abubuwa waɗanda suke na jin daɗin rayuwa ne, idan su ne za su sa su ƙi bin Allah bayan sun tabbatar da cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa da shi shiriya ne, amma kuma su ce ba za su bi ba saboda wannan rayuwa, jin daɗin rayuwar duniya da ya musu tasiri. To Allah madaukakin sarki ya ce wannan bai hana Allah ya halaka su in ya tashi, saboda alƙaryu nawa ne gabaninsu waɗanda suka zo suka samu irin wannan jin daɗi da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki da ci gaba mai yawa, amma duk da haka lokacin da suka kafirce ma Allah, fa kafaru bi an'umillahi, Suka kafirce ma ayoyin Allah, suka kafirce ma ni'imomin Allah, to sai zama cewa Allah madaukakin sarki ya halaka su, halakawa ma iri daban-daban. Kaga a cikin wata aya misali, Allah madaukakin sarki ya ce fa adaqahumullahu libasal ju'i wal khawf, sai Allah ya ɗanɗana masu, wato saka masu rigar yunwa da tsoro. Ma'ana sai Allah ya jaye arzikin, sai sun ka koma saboda tsananin talauci an yunwa da dama su. Allah ya jaye kwanciyar hankalin, sun ka koma suna jin tsoro, kullum gudun suke a kawo masu hari da ɗauki. To kaga kenan a in ma su Qurayshawa suka ce ai wato wannan arziki da Allah ya ba su da kwanciyar hankali da natsuwa, suna cikin aminci da yalwar arziki, to in wannan ne zai sa su ƙi shirya Allah, to fa Allah maɗaukakin sarki zai yi masa abin da ya yi ma wasu waɗanda su ma irin wannan ya hana su imani daga a gabaninsu. To shine muke cikin wannan bayani. Za mu tashi a yau a ƙarin bayanin da Malam Aljazairi ya yi game da wannan aya. Malam Aljazairi da yake bayanin ma'anar wa kam ahlakana min qaryatin badirat ma'ishataha, ya ce ai kathiran min ahli alqura, wato ai akwai da yawa daga cikin ma'abota ƙasashe daban-daban, kamar yadda muka bayani jiya, wato ƙura alƙaryu, wato ana amfani da kalmar alƙarya, wato ma'ana cibiya, headquarter ta ƙasa, amma ba wai ita dai ake nufi ba, ana nufin dukkan sauran ƙasashen da suke zagaye da ita. To kaga kenan a nan Jazairi ya ce akwai da yawa daga cikin alƙaryu a halaknahum, waɗanda muka halaka su, lamma batsiru aishahu, lokacin da wato suka jin daɗin rayuwarsu na duniya yasa su suka yi girman kai daga bin gaskiya, suka yi takama, suka alfahari, ya zama cewa sun kaki bin Allah saboda suna ganin cewa ai su wato suna cikin yalwar rayuwa da ci gaba mai yawa, saboda haka gare su ma ba Allah, ba su ma yarda akwai Allah ba balle su bi shi. To su guda nawa aka yi cikin waɗannan alƙariyu waɗanda suke muka halaka su? Falam yashkuru ni'matallah alaihi, ba su gode ma ni'imomin Allah ba akan su. Fa asrafu fi zulmi wal ma'asi, suka wuce gona da iri a cikin zalunci da sabon Allah. Fa halaknahu, sai muka halaka su. Wannan kenan, kaga shi karin bayanin da ya mana kenan. Sai kuma wato karin bayanin da Shahid Sayyid Qutb ya kawo dangane da wannan aya, yake cewa inna badalan ni'imati, hakika wato yin girman kai saboda ni'ima da Allah ya yi, wa adam shukr alaiha, da rashin godiya Allah akan ta, huwa sababu halakil qura, shi ne dalilin halakar dukkan al'ummun da suka wato al'umma Allah ya yi mata arziki da yalwa da jin daɗin rayuwa da ci gaba, to amma maimakon su gode ni'ima Allah sai su kafirce ma Allah. To wannan shi yasa alƙalmi da yawa suka halaka. Wa kada hutu min ni'matillahi, ya ce to su mutanen Makka ga su daga cikin ni'imomin Allah, Allah ya ba su harami amintacce, amma sai suka ki gode ma Allah. Na'am, shi ne ya ce fal ya hadaru idan an badiru wa Allah ya shukuru, wato su yi taka tsantsan. Wato aya tana ce masu ne, wato abin da aya ke karanta da su shine su yi taka tsantsan, kada su yi girman kai, su ki godiya ga ni'imar nan da Allah ya masu. Idan ku suka yi girman kai, suka ki godiya, fa yuj'alu bihi halak, to sai Allah ya saka musu halaka, kama halla bil qural lati yarawna, kamar yadda suke ganin ya faru ga alƙari wanda suna ganin su da idonsu, wai arifuna kuma sun san su. Misali, kaga lokacin da ake wannan magana, su mutanen Makka sun san ƙasar Adawa tana bayyana, Suna zuwa ƙasa, suna bi ta ƙasa Adawa suna gani. Balle ma ƙasar Samudawa da wadda ita kan hanyar su take. Daga Makka in za su je Sham kasuwanci, dole sai sun bi ta cikin ƙasar Samudawa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai je yaƙin Tabuka sai da ya bi cikin ƙasar Samudawa. Ga shi nan, ga gidajen nan sai sai ga kuma duwatsun da sun ka huhuda sun ka yi da su ɗakuna a gidaje. Amma ba kowa, sun koma gidan tarihi. To waɗannan wurare su mutanen Makka sun san su, ba su san su ba. Kuma shi Black Sea, wanda ake ce ma baƙin teku, wai Dead Sea nake so in ce, Dead Sea, mataccen teku, shine inda aka halaka mutanen Annabi Lut, inda aka halaka mutanen Annabi Lut. Yanzu tekun nan yana nan, kuma duk wanda ya bi ƙasar Jordan ya ga wannan teku. Ba ka iya, daga ƙasar Jordan ba ka iya shiga ta Palestine sai ka bi ta wannan teku, inda wato ba teku ba ne, abin gani tafki ne mai girma. Tafki ne mai girma, amma saboda tsananin girman shi ake ce mai teku, amma tafki ne kamar irin tafkin Chadi. Abin da ya jawo shi, saboda da an ka kife garuruwan da suke ƙarƙashin Annabi Lut, sai suka nuce cikin ƙasa. To nuce wanda suka yi cikin ƙasa sai wurin ya koma rami babba mai gani. Don haka ruwa da ake ta yi shekara da shekaru sai suka cika wurin sai zama tafki. To duk waɗannan wurare suna ganin su. Da ɓangaren ashabul aikaci, mutanen Annabi Shu'aib, da ashabul ras, duk waɗannan wurare ne waɗanda mutanen Makka sun san su, kuma sun san an yi ainihin mutane a wannan wurin waɗanda suke da ci gaba mai girma da yalwar tattalin arziki da ƙarfin soja wanda ya ba su aminci. Amma yau duk waɗannan garuruwa, ko kuma in ce waɗannan ƙasashe, ba kowa a cikinsu. Wasu wurare akwai kohoi, wasu wurare kuma ba kohoi. Kaga wannan abin da ya bayyana gare su ne wanda Sayyid Qutb ya ce, to waɗannan wurare sun san su, suna ganin su, wa yarawna masakin ahliha, suna ganin gidaje inda mutanen da da su suke wurin suka yi zama a ciki. Ainihin addatirin khawiyatan khaliya, wato gidajen sun zama zubabbi, sun zama kango, sun kuma zama ba kowa ciki. To duk suna ganin wannan. Wannan babban darasi ne mai girma Allah madaukakin sarki yake gaya. Darasin tarihi muhimmi ne ƙwarai da gaske ga imani. Domin kun ga muna cikin yanayi wanda yake ƙasashe kamar irin ƙasashen Turawa waɗanda suke mulkin duniya, suka mamaye duniya, sun kai matsayin da saboda irin tsananin ci gaba da suke da shi, da yawan tattalin arziki, da ƙarfin soja, da rayuwa mai daɗi, to babu irin kafirce ma Allah da su ba. Yanzu kaga Turawa saboda tsananin izgili da takama da irin ni'imar da Allah ya musu, sun kai matsayin sun ce ba Allah. Sun ce duniya ita ta yi kanta, komi shi ya yi kanshi. Sun ce mutum daga biri ya fito. Ai kaga duk wannan kafirce ma Allah ne, da kafirce ma ni'imomin Allah. Me yasa duk suke wannan? Saboda ganin irin ci gaban da suka samu. Sun kai irin abin da Adawa suka yi. Ka san Adawa su suka bugi gaba suka ce man ashaddu minna quwwa. To waye bi mu ƙarfi? To haka su ma yanzu kuma da suka yi wannan, da suka kafirce ma Allah ta haka, suka ce ai ba Allah, saboda mu komi mun ga dama muna yi, duk abin da muka tashi muna iya kera shi ya yi mana amfani. To sai sun ka ce su sun shiga teku, sun shiga sararin samaniya, sun shiga ƙarƙashin ƙasa, bai su gano Allah ko ina ba. Don haka babu shi. Kuma yanzu kaga akwai ƴaƴanmu yanzu da ke shiga makarantun boko su hito da irin wannan aƙida suna cewa ba Allah, domin koyon Turawa. To kaga da suka ce ba Allah, me ya biyo baya? Abin da ya biyo baya, kaga duk abin da yake shari'a Allah ce sai da suka rusa ta baki ɗaya.
Sun ka ce addini tatsuniya ce. Sun ka ce maganar shari'a Allah wani abu ne kawai wanda za a aje shi can ga wasu wanda suka imani, amma ba ne da shi ba. Kuma babu halas sai abin da mutum ya halasta ma kanshi, ba haram sai abin da mutum ya haramta ma kanshi, ko kuma abin da gwamnati ta halasta ko ta haramta. Saboda haka kaga da wannan sai zama duk wata kaba'ira da ka sani wadda mutanen da suka yi, to yanzu Turawa sun haɗo ta baki ɗaya. In ka ce mutanen kafirai da sun ce ba Allah, to yanzu Turawa sun ce ba Allah. In ka ce kafiran da sun ce ba za a yi tashin kiyama ba, to Turawa sun ce ba a tashin kiyama. In ka ce kafiran da suna shirka, to yanzu Turawa suna shirka. In ka ce ai wato an halaka mutanen Annabi Lut saboda liwaɗi, to yanzu su Turawa auren jinsi ma suka kawo gaba. Kuma sun yi tsaye akan cewa kowace ƙasa idan tana son taimakon ƙasashen Turai, to dole sai ta yarda cewa liwaɗi halas ne, zina halas ce, maɗigo halas ne. Duk sai an yarda da haka. Kaga in ka ce an halaka mutanen Annabi Shu'aibu saboda suna tauye ma'auni, to yanzu babu irin ma'aunin da Turawa ba su tauye ba. In ka ce ai Adawa Allah ya ce masu wato abin nan a tattakhiduna min kulli wannan bi kulli ri'in ta'batun ku wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum batashtum jabbarin. To duk waɗannan abubuwa guda uku waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya zargi Adawa da shi, to duka gaba ɗaya Turawa yanzu wasanni sun samu gindin zama a wurin Turawa. Ko wata gwamnati ma mai bin Turawa dole sai ta yi ma'aikatar kula da wasanni, kuma sai an yi ma ma'aikatar nan budget mai yawa. Wata ƙasar ma budget ɗin da za a yi ma wasanni har sai ya yi na ilimi yawa. Ka gani, sun riƙe kowane wuri wurin wasa. Sannan wato sun kuma riƙe kamfanoni da masana'antu, wato ainihin saboda suna ganin su za su sa su dawama a bayan ƙasa. Adawa, kaga wannan su ne ginshiƙan kafircinsu: wasanni, masana'antu, kama karya. Kuma duk su ne yanzu Turawa kai. Ga wasanni, ko ina ka je wasa ita da muhimmanci. Ɗan wasa shi a babba a cikin ƙasa, manya-manyan ƙasa. Yan za a lissafa manya-manyan ƙasa, sai a lissafa ɗan wasanni, ɗan ƙwallo, ɗan gudu, ɗan menene da sauransu. Sannan sai masana'antu, kamfanoni. Gaba ɗayan rayuwa ta koma matsalar tattalin arziki kawai. Me za a ci, me za a faɗi, me za a ci, me za a faɗi. Ba abin da ake sai maganar sana'o'i da kasuwanci. Wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. To sannan kuma sai a riƙa kai yaƙi ga ƙasashen da ba su da ƙarfi, ana danne su, ana bautar da su, ana yi masu abin da aka gada. Wa idza batashtum batashtum jabbarin. To kaga duk wannan abubuwan da Allah ya zargi Adawa da su, gaba ɗaya yanzu shine rayuwar Turawa. To haka wato za ka ga yanzu wani in aka yi magana sai ga cewa ba ran da ƙarshen Amerika zai rushe. Wani in aka yi magana sai ga ba ran da ƙarshen Rasha zai rushe. Saboda ni? Saboda bai san tarihi ba, bai san wa kam ahlakana min qablihim ba min alqura ko kuma wa kam ahlakana min qaryati bai da ma'ishata, bai san waɗannan ba. Saboda a inda muka wuto, kaga farko farkon tarihin Turawa, lokacin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya isko daular Rum. To daular Rum ta yi shekara dubbai tana mulki a cikin duniya, har sai A ƙasar Turawa ba mai tunanin akwai ran da daular Rum za ta rushe, ba mai wannan tunanin. Har ma wata karin magana gare su suke cewa "All roads lead to Rome." Duk hanyar da ka bi dole ka je Rome. Wai ko wace hanya Rome take zuwa? Saboda ba su ga ranar da Rome za ta rushe. To amma jama'a, zai ina daular Rome? Ka ga mu yanzu da mun ka zo yanzu, ai ba mu ganta ba ko? Yawa, babu ta. Daular Farisa, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma ya isko, ta yi shekaru dubbai tana mulkin wani ɓangare na duniya, amma yau ina take? Babu ta. To ka bar waɗannan da sun kai nisa, mu dawo kusa kusa. Ina daular Birtaniya, wadda ake cewa British Empire, wadda take mulkin ƙasashe da yawa cikin duniya? Ai ta wuce yanzu, yau babu ta. To ita duniya haka nan take. Shi magana a ce wai mutum ya yi wani irin ƙarfi, ya kai wani irin matsayi, har babu ran da zai gushe, wannan ba gaskiya ba ce. A kwana a tashi, in kai baka gani ba wani zai gani. In dai duniyar nan bata tashi ba, to kuwa komi ƙarfin mutum, komi mulkin shi, komi wato yalwar tattalin arzikin shi da ƙarfin sojan shi, wata rana sai daular shi ta rushe. Kaga Fir'auna, ƙasar Masar, wato ko kafin yana ƙasar Masar, Fir'aunoni sai dubban shekaru suna mulki, kuma bayan Annabi ta kuma suka ci gaba da mulki. Amma kaga yau ina take? Kaga akwai sa amma guda ko babu wanda zai tsaya, ko mutane ko ƙasashe ba su tsaya. Kamar yadda mai yan firaji ya ce, in na ratsa kafai sai kan tuna yau da gobe da mutane ta yi mazoyi ga wukar sarki da babu ya cika ta da kusanin maharba ba ne ga makera babu kowa wanda ka sai karen ɗige shi ga ƙara sai fajen ɗan da tsara kamar ba ɗan adam ba. Garin sai masu iko, yanzu ba ko masu tarko sai fari maye da ɓako tuba mai son nuna iko ba ka samu yasu a mallaka. To kaga kamar irin haka ne, ba abin da ka tsaya ko ƙasashe ko mutane. Kaga da ya juya kan mutane sai ya ce, ai dubi dai manyan mazaje masu shan kotso da jauje sun wuce manyan gwaraje, su ba mai baya da kauje sai ka ce ba za ka hira ba. Dubi dai ga sarakunan wanda suka riƙe ƙasanmu masu ko daraja gare mu, dubi Shehu mujaddadin mu, ka tuna ba za mu dawama. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulkarimi Musa ko Abdulsalami? Sun wuce wannan mukami, ba san ɗaya wanda ya rage ba. Umarun Dallaja Korau ya mace a Kumasi Sallau, ya mace ya ɗansa kwasa hatu yau a Zazzau su a bashi ina Aliyu Babba. Sun wuce sai amtansu, sai tunanin arzikinsu, adonsu da kyan hawansu, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba zuri'ar da sun bari ba. To haka wato yau muke wasu ƙasashe na kafirai da kafirci suna ɗagawa a bayan ƙasa, suna kafirce ma ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya masu. Saboda Allah ya yi masu baiwa, ya yi masu ni'ima, ya sauwaƙe masu sama da ƙasa. Sun kasa gane cewa tuntune wa wannan sauwaƙewa take. Wato huwa alladhi sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an. A wani wuri kuma ya ce wato wasakhara lakum ma fis samawati, na wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Tuntuni Allah ya riga ya sauke ma mutane sama da ƙasa, ya sauke mana su. To amma su sai ya zama mafi yawa sauwaƙewar ta zo ga hannunsu, suna iya su shiga sararin samaniya su yi yadda suka so, su shiga ƙarƙashin ƙasa su yi yadda suka so, su shiga ƙarƙashin teku su yi yadda suka so. Allah ya buɗe masu arzukan sammai da ƙasai, babu abin da ba su samu. Wannan ni'ima da Allah ya masu babbar jarabawa ce ƙwarai da gaske. Kuma jarabawa ba gare su ne ba, gare su da mu musulmi. Kaga su gare su sai suka kafirce ma Allah, maimakon ya zama cewa su ne ya kamata su gode ma Allah. Don yanzu duniya ba mutumin da Allah ya yanke ma hujja kamar bature, saboda ba wanda kamata ya gane akwai Allah bature, saboda bature shi ke jagorancin ilimin kimiyya. Kuma duk wanda ya yi nazarin To ya kamata ne ya gane akwai Allah. To amma sai wasu sai ƙara nisa suka yi, sai suna cewa babu shi. Ka gani? Wata wa in ra'aw kullu ayatin la yu'minu biha, wa in yaraw sabila rushd la yattakhidhuhu sabila, wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila. Wato duk ayat da sun ka gani ba su imani da ita, kuma duk hanya ta shari'a da an ka aza su akai ba za su, amma duk hanyar bata da sun ka gani to akan ta za su tafi. To kaga su ci jarabawa ba, dan ba wanda ya kamata ya iya gane akwai Allah kamar malamin kimiyya. Amma yau malaman kimiyya su suke jagoranci akan cewa ba Allah. To ai kaga duk iyaka bata ya tabbata. To kaga su jarabawa ce gare su, ba su ci ba. Saboda haka gobe kiyama mafi yawan turawa makamashin wuta ne, sun zalunci kawukansu. To mu kuma jarabawa ce gare mu, saboda so da yawa duk lokacin da Allah ya ba wasu mutane girma da ƙarfi da yalwar tattalin arziki, to sai mutane su ta barin Allah suna bin su. Kaga yanzu saboda turawa Allah ya ba su wannan, to maimakon mu gane cewa tattare da wannan abin da Allah ya ba su, amma fa kafirai ne, kuma mutane suke tafiya a kan shi, kuma gobe kiyama su makamashin wuta ne. A'a, sai musulmi da suka zo suna bin su, sai zama mu ma da muke ansa sunan musulmi, wai sai kaga mutane sun aje musulunci sun bi abin da turawa sun zo da shi. To kaga an samu jarabawa, an samu jarabawa. To shi yasa wancan lokaci idan Allah ya tashi halakar da waɗanda sun kai kafirce mai ni'imomin Allah, to Allah yana rabawa biyu. Waɗannan da suka kafirce mai ni'imomin Allah sai Allah ya halaka su, waɗanda ko sun kai imani ba su biya masu ba sai Allah ya tsirar da su. To yanzu sai aka shiga wani yanayi, waɗanda suka kafirce mai ni'imomin Allah ga su, su an san su, ko ba haka ba? To waɗanda suka ce sun yi imani kuma amma sai suke bin waɗancan, in azaba ta saukan waɗancan ya za ta ba waɗannan. Tunda ku kun yarda akwai Allah, kun yarda Allah ya aiko manzo, kun yarda akwai ranar tashin kiyama, kuma Allah ya ce a zo da shari'a a bi addini 100%, amma kun ɗauki 40 cikin 100 kuna bi, 60 cikin 100 kun koma bin turawa waɗanda kun kasancewa hanyar ɓatar su. To in Allah ya jeho masa nau'o'in azaba iri daban-daban, ya za ku yi? Kaga ta sai ya zama cewa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, haka za ta faru kenan. Kuma yana abin da ke faruwa kenan yanzu kamar irin wannan corona din. Yanzu duk an ce duniya ta zama gida guda, to da ta zama gida guda, gidan wa? Gidan wa ake? To ai kaga mu ga musulunci gida biyu mun ka sani, ko gidan musulunci ko gidan kafirci. To yau duniya ta zama gida guda, to gidan wa? Gidan kafirci, ba gidan musulunci. To don haka idan Allah ya sauko corona, corona ta isko kahirai da musulmi a gidan kafirci zaune, wa za ta bari? Wa za ta bari? Gane kowa za ta shafa. Haka kuma duk wani bala'i, irin bala'o'in da suke yanzu duniya ne da take gani, ko ni yanzu daga shekara 30 nan baya, bala'o'in da sun ka bayyana ga duniya, ban tsammanin uwayenmu da kakanninmu da sun ka wuce sun san irinsu. Yanzu dai kun ga muna zaune da rai da lahiya, an ka ce ciwon ƙanjamau ya bayyana kuma ba a san maganin shi. An ka dawo an ka ce Ebola ta bayyana, ba a san maganin ta. An ka dawo an ka ce lasa ta bayyana, ba a san maganin ta. An ka dawo an ka ce ciwon mara raƙuma ta bayyana a Asiya, ba a san maganin ta. An ka dawo an ka ce ciwon mara alade ta bayyana a Amerika, ba a san maganin ta. Yanzu an dawo an ce cutar corona ta bayyana, ba a san maganin ta. To ina ganin iyayenmu da kakanninmu da sun ka wuce ba su taɓa sanin wannan matsala ba. Ya zama ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, mutataliya, cututtuka su riƙa bayyana waɗanda ba a taɓa sanin maganinsu a duniya ba, sai an koma wajen neman shi. An daɗe ƙwarai da gaske rabo da wannan. Can da ko da za a samu wannan, za ka ga guda ne Allah zai jeho, Kuma sai an daɗe kafin Allah ya wani. To amma ka diba yanzu, cikin ɗan lokaci kaɗan sai cuta bayan cuta, cuta bayan cuta take ta bayyana. Saboda me? Saboda tunda Allah madaukakin sarki ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawarin ba zai sake halaka al'umma gabaki ɗaya ba, amma zai riƙa jeho mana cututtuka iri daban-daban. Cututtuka ne idan suka zo za su shafi kafirai waɗanda su a asalin abu, kuma su shafi musulmi saboda musulmi sun bi bayan kafirai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ko cikin ramin bera suka bi sai sun bi su, ko cikin ramin bera Yahudu da Nasara suka bi, sai musulmi sun bi su, suke ai nan ne za a sami arziki. Wanda kuma ya ce shi ba zai yi haka ba, to sai a ce ai ba kauye, ai bai waye ba, bai san takan gari ba, ko kuma a dawo a ce ai dan ta'adda ne, ai dan tsauran addini ne, ai dan ra'ayin riƙau ne, ai dan menene ne. Wanda ya ce zai da Allah ke. To shi ne Allah madaukakin sarki ke gaya mutanen Makka a cikin wannan aya cewa wato a alƙaryu da yawa sun gabata waɗanda Allah ya halaka su, kuma a dalilin halaka su shine saboda Allah ya yi musu ni'ima mai yawa, sun sami dukiya da jin daɗin rayuwa da ƙarfi na soja na kare kansu, ba mai iya kawo musu hari, saboda haka suna zaune cikin aminci. Ba ma irin su mutanen Makka ba da su ba su da ƙarfin sojan ne ya cece su ba. To akwai waɗanda su ƙarfin sojan ne ya cece su. To wannan sai sa sun kai ɗagawa, sun ka kafirce mana ni'imomin Allah, sai sun ka ce kai babu ma Allah sa, ko kuma sun ka riƙa ma Allah abokan tarayya, sun ka riƙa halasta haram, suna haramta halas, ko wace ɓanna da fasadi sun kamar da shi ruwan dare a ƙasarsu, da tsafi da kashe-kashen mutane da liwaɗi da maɗigo da zinace-zinace da shaye-shayen giya da bashi da ruwa da tauye ma'auni, duk abin da ka san cewa ɓanna ce, cin amana, karya alƙawari da sauransu da sauransu, duk sun kamar da shi al'ada. Allah maɗaukakin sarki ya ce muka halaka su, yau ina suke, ina sauransu. To saboda haka jama'a musulmi, wallahi kada ƙarfin wata ƙasa ya ba mu tsoro. Mu ga yau ranar Amerika ce, yau ranar Rasha ce, yau ranar ƙasashen Turai ce, amma in dai ba duniyar nan ta tashi ba, to tabbas hakika waɗannan ƙasashe sai sun zama tarihi. Sai an waye gari dukiyar da suke da ita ba su da ita, ƙarfin da suke da shi ba su da shi. Kuma wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen makoma kyakkyawa tana da masu takawa ne. Don haka mu ci gaba da gwagwarmaya. Manufanmu shine dawo da shari'a Allah a bayan ƙasa. Shari'a Allah ta zama ita take shugabancin ƙasashen, kuma sannan ita take jagorancin duniya. Wannan shi ne saƙon da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya so ya tabbatar da addinin musulunci a duniya, har sai ya zama cewa wato ainihin kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, kalmar kafirci ta zama ita ce kaskantatta. Sai Allah ya tabbatar da addinin ya ɗaukaka shi birbishin dukkan hanyoyin rayuwa. Wannan shine Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, kuma wannan shine aikin da ya kamata yanzu mu yi ma addinin Allah. Ba mu zauna ƙarƙashin jagorancin kafirai ba sai da suka ga dama suna yi. In kuma muka ci gaba da gwagwarmayar nan, to nasara ta mu ce da izinin Allah, saboda alƙawarin Allah ne, kuma Allah bai tada alƙawarin shi. Wa man asdaqu min Allah qila wa man awfa bi ahdihi min Allah. To Allah madaukakin sarki ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minkum la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumaskinannahum wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amana ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ya ce ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau daga cikin mu yanzu da muke rayu, cewa wallahi zai ba mu gadon ƙasar nan kamar yadda ya ba waɗanda suka gabace mu. Allah Maɗaukakin sarki Annabi wannan alƙawari, ya ba shi nasara a ainihin ƙasar Hijaz. Allah madaukakin sarki ya cika masa sahabban Annabi wannan alƙawari, ya ba su mulkin rabin duniyar nan a cikin shekara 25 bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara 25 sai da rabin duniya ta koma ƙarƙashin musulunci. To kaga su ya cika musu wannan alƙawari. Kuma Allah ya ta cika ma mu'minai daban-daban alƙawari, wannan alƙawari. A nan ƙasar mu Allah madaukakin sarki ya cika ma Shehu Dan Fodiyo wannan alƙawari. To mu ma idan muka doge, Allah zai cika mana wannan alƙawari. Wajibin mu musulmi ne a munan da muke zaune a Najeriya, wajibin mu ne mu yi iyaka ƙoƙarin mu, mu bi duk hanyar da ya kamata mu bi ta zama lafiya da hikima, bil hikmati wal mau'izatil hasana, mu ga yadda za a yi Najeriya ta koma ƙasar musulunci. Duk matakin da ya kamata mu ɗauka wanda zai ba mu dama ƙasar nan ta Najeriya ta koma ƙasar musulunci, to wajibinmu ne mu yi wannan aiki. Allah zai ba mu nasara. Waɗannan daga cewa ba za a yi shari'ar musulunci ba, Turawa, to kada mu mu biye masu. In wasu sun biye masu, kada mu mu biye masu. Mu ɗauki abin da yake da kyau daga cikin rayuwarsu, mu zubar da abin da yake gurɓatacce. Haka kamata mu yi da su. Khalaqu amalan salihan ne wa akharu sayyi'an, saboda wa akharu sayyi'an. Don haka wato ainihin mu yi iyakai mu wannan matsala da Turawa suka kawo cewa ba Allah, ko kuma addini bai da muhimmanci, ko kuma addini daban siyasa daban, cire hannun Allah a cikin gudanar da rayuwar al'umma, to wajibi ne mu yaƙe shi, amma ba wai da makamai ba a halin yanzu. Amma nan gaba in Allah ya ba mu ƙarfi, ran da Najeriya ta zama ƙasar musulunci, wasu ƙasashe ma na musulmi sun ka zama ƙasashen musulunci, mun ka haɗu, to in ma ta kama a yaƙi kafirai, ya kasu za a yi, saboda jihadi fi sabilillahi wajibi ne. Amma a halin yanzu mu bi hanyoyin da muke iya bi, kuma suna da yawa hanyoyin da za mu iya bi, ya zama cewa duk musulmin Najeriya a waye gari manufar mu ita ce Najeriya ta koma ƙasar musulunci, Najeriya ta koma ƙarƙashin shari'ar musulunci. Wannan magana in ka faɗe ta baka saba ma kowace doka ta Najeriya ba. In ka faɗe ta ba in kai aiki da ita ma baka saba ma kowace doka ta Najeriya ba. Ba wata doka ta Najeriya da ta hana ka kai musulmi ka yi aiki don mai da Najeriya ƙasar musulunci, ba wannan dokar. Amma akwai dokar da ta ce a halin yanzu Najeriya ba ƙasar musulunci ba ce. Kaga a yanzu ake magana ko? To kai ko kana son gobe ta zama ƙasar musulunci, to ba dokar da ta hana ka yin aiki domin samun wannan. Mu yi aiki. Yanzu Najeriya, ƙididdiga ta nuna cewa muna da musulmi kashi 51 cikin 100, waɗanda ba musulmi ba kashi 49 cikin 100, wato kamar kusan zo muke da su. To kaga daga cikin aikin da za mu iya yi domin Najeriya ta zama ƙasar musulunci, mu je mu kai da'awan musulunci duk inda bata shiga ba, a musuluntar da mutane da yawa. Mu wayi gari a iya cewa Najeriya kashi 80 cikin 100 nata musulmi ne, ko kashi 90 cikin 100 nata musulmi ne. To mun taka matakin farko na ganin cewa Najeriya ta zama ƙasar musulunci. Don yanzu duk yadda kake so Najeriya yanzu ta zama ƙasar musulunci, in dai wannan Najeriya ce yadda take yanzu ba raba ta zaka ba, to bai yiwuwa. Saboda bai yiwuwa kana da waɗanda ba musulmi ba kashi 49 cikin ƙasarka, sannan ka ce su sa maka ido kamar da ƙasa gaba ɗaya ƙasar musulunci, kaga bai yiwuwa. To wannan shine mutane kawai suke ganin su ce to ai abin da kuke faɗi bai yiwuwa. Amma ba a haka ba, mun ji bai yiwuwa yau, amma shi ya nuna bai yiwuwa gobe. Kaga yana yiwuwa gobe. To menene bambancin yau gobe? Shine aikin da ka yi. In daga yau zuwa gobe ba kai aikin komi ba, to da yau da gobe ba su da bambanci. Amma in daga yau zuwa gobe ka yi wani aiki, to akwai bambanci tsakanin yau da gobe. To shi kaga yanzu daga cikin ayyuka da yawa da muke iya yi domin ƙara matsar da ƙasar mu zuwa ga shari'a musulunci, wannan jihohi namu na arewa wanda mun gwada mun gani tun Tashin farko, lokacin da aka zo 1999 aka ce za a ƙaddamar da shi musulunci jihar Zamfara, muka tayi shin ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Kuma wasu jihohi sun ƙoƙarin yi, amma an samu hankali daga baya ga shugabannin su ta biyo baya ba su da wani ra'ayi na a samu ci gaba. Kaga wannan yanzu ya kamata mu gyara. Ya kamata cewa a ce duk jihohinmu na arewa inda muke iya yin shari'a musulunci alƙalla 90%, ko da ba mu iya 100% ba, to ya zama da mu musulmi mu fara shirye-shirye na yadda za mu ga cewa ya za mu zaɓi shugabanni waɗanda za su iya yi mana wannan aiki na fitar da shari'a. Kaga wannan ma wani aiki ne. Wani aiki na biyu da muke iya yi shi ne, yanzu misali jihohin Yarbawa, jihohin ƙasashen Yarbawa, dukkansu musulmi sun fi yawa. An ce akwai wata jiha guda ko biyu waɗanda suke musulmi kashi 40 kawai suke cikin 100. To amma kaga ai kowanne jiha dai in an ka ce mutane suna kashi 40 cikin 100, ai ko dai suna da. To kaga kowace jihar Yarbawa ya kamata a ce kotunan gada muke da sunan musulunci a jihohinmu na arewa a samar da su can. Don yanzu zaman da ake yi shine, in ban da jihar Kwara, ba wata jihar Yarbawa wadda take da kotu musulunci ko da ƙaramar kotu balle ba. Kuma wannan ba constitution ɗin ƙasa ya hana ba, gwamnonin su suka ƙi. Saboda ni? Saboda mafi yawan musulmin can ɗin ba su damu da al'amarin. Kaga kenan wannan ma wani aiki ne da muke iya yi. Muna iya yin aiki na mu ga ya za a yi ƙasashen kudancin Najeriya a iya samun musu kotunan musulunci. Gaskiyar lamari shine, inda sanatocinmu da wakilanmu na majalisar dokoki waɗanda shekara da shekaru duk bayan shekara 4 sai mun tura wasu, da suna aiki, da ana iya gyara wannan abu. Amma saboda ba ruwansu da musulunci, in sun ka tashi daga nan an ka zaɓe sun ka tafi can, ba wanda ka wakilcin musulunci a cikinsu. Amma ai kaga tun da constitution bai hana ba, ana iya yin wata doka a majalisa ta ƙasa a ce duk kowace jiha, kowace jiha, ba wai sai ƙasashen arewa ko na kudanci ko na yarbawa, a'a, kowace jiha ta Najeriya. Tun da dai babu jihar Najeriya da ba musulmi, ko akwai jiha? Kowace jiha ta Najeriya akwai musulmi. To kuma kowace jiha musulmi yake zaune ya cancanci a yi mashi kotun shari'a musulunci, inda zai kai ƙara akan matsalar shi ta aure, da matsalar shi ta rabon gado, da matsalar shi ta reno da shayarwa, da matsalar shi ta sauran wasu abubuwa waɗanda suka shafi rayuwar musulunci. Yau yanzu daga jihar Oyo ko jihar Lagos, wallahi musulmi da yawa in an ka mutu, in an ka musu mutuwa, sai dai su zo jihar Kwara a raba musu gado, don nan ake da kotun rabon gado. Amma babu ta Lagos, babu ta Oyo, ba ta Ogun, ba ta Osun, ba ta Ondo, ba ta Ekiti. To ba a maganan South South ko South East, babu inda take. To kaga duk inda musulmi yake a cikin ƙasar nan ya cancanci kotun shari'ar musulunci. Kuma aiki ne inda mu yanzu mu musulmi mun yi tsaye, muna zaɓen shugabannin da suke wato suna da damuwa da maganar shari'a musulunci, mu zaɓi 'yan majalisa waɗanda suke da damuwa da harkar shari'a musulunci. Duk waɗannan abubuwa sai a gyara su. Abu na uku, kaga muna iya aiki na da'awa domin mu kai musulunci duk inda bai kai ba a cikin Najeriya. Yanzu ana iya zama cewa yanzu misali kaga ba abin da zai hana mu je jihar Enugu, ko wace local government headquarter ta jihar Enugu, kai ba local government headquarter ba, ward ko headquarter maza, mu iya zuwa can mu sai fili, mu gina makaranta, mu gina masallaci, mu riƙa gudanar da aikin da'awa. Sai ka ga da sannu sannu da sannu sannu mutane su za su riƙa shigowa musulunci. Kaga da mun yi haka, da Masu kuɗin sun ba da goyon baya, sun mara baya, da malamai wasu su yadda su je can su tattare, a yi malami gidan zama can, a yanka mashi albashi wanda zai taimake shi zama can ba tare da ya dogara da kowa ba, a yi mashi makaranta, a yi mashi masallaci, ya rinka wa'azi na musuluntar da maguzawa da musuluntar da kiristoci. To ba da shekara 20 nan gaba ka gani zai faru. Shekara 20 da yake ka san mu matsalar Bahaushe bai iya aiki mai tsawo ba. Bahaushe ya san abin da za a yi cikin shekara guda a gama. To ai ba komai ne ake cin nasarar shi cikin shekara guda. Wani abu sai kan shekara 20, 30, 50 kake iya cin nasarar shi. To duk wannan ayyuka kun ga yanzu ba wai kawai ba mu yanzu ba, a wallahi ma in gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu kansu, me yasa ba mu yi su ba? Sai Allah ya tambaye mu. Saboda haka wato a manufarmu kowane musulmi ya wayi gari a cikin ran shi zama cewa manufar shi shine wace irin rawa shi zai taka tare da sauran 'yan uwan shi musulmi domin Najeriya ta koma ƙasar musulunci, kuma rawa wadda za a taka a cikin zama lafiya da kwanciyar hankali da bin doka da oda, ba wai tare da an saba ma doka ko da oda ba, ba sai an yi wani tashin hankali ba, ba sai an yi wani rikici ba. Ayyukan da muke iya yi suna da yawa, kuma nasarar da za mu iya samu tana da yawa, amma ba mu yi. To kuma haka duniya, kaga yanzu wannan mun fara ne da ɓangaren mu, sai kuma mu koma duniya. In duk musulmi yanzu muka yi ta ƙoƙari, kowa ya ƙoƙari a jiha a ƙasa ta muka yi ƙarfi, zai iya yiwuwa ya zama cewa mu iya tunkarar duniya gaba ɗayan. Yanzu misali kaga a nan jihar Zamfara, ran da an ce an tabbatar da shari'a musulunci a jihar Zamfara, yau shekara nawa? 20. Kaga shekara 20 da kafa shari'a musulunci. To da ya kamata a ce a cikin wannan shekaru 20 yau mun yi aikin da yake jihar Zamfara jihar musulunci, to ita ce gaban kowace jiha a Najeriya a cikin ɓangaren ilimi da ɓangaren tattalin arziki da ɓangaren ƙere-ƙere da ɓangaren duk abubuwan da za su iya ba mu ƙarfi. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl. Ba ka iya cin duniya ba ka da ƙarfi. To ya kamata a ce aƙidar mu ta kishin musulunci ta taimake mu ya zama cewa mu gina jiha mai ƙarfi wadda za ta shugabanci Najeriya, wadda zai zama cewa yau Zamfara a waye gari a ce ko gwamnatin tarayya bata ba mu ko sisi ba, muna ma iya ba gwamnatin tarayya kuɗi. To amma me ya hana? Abin da ya hana shi ne da shugabanni da malamai mafiya da ake sa gaba ba su fahimci ma me ake nufi da ɗabbaka shari'ar musulunci ba. Saboda haka su abin da suke gani kawai ɗabbaka shari'ar musulunci shine Hizba ta hana yawon haɗo maza da mata, a hana abin nan, a hana dai baɗala a gari, a kuma gina masallatai, a kuma wato abin nan, a gina masallatai, a kuma gina kotuna. To shi kenan shi aka ɗauka shari'ar musulunci. Kaga har yanzu kenan shugabanni a jihar Zamfara ba su jin cewa maganan aikin noma maganar shari'ar musulunci ce, maganar bunƙasa ilimi maganar shari'ar musulunci ce, maganar kiwon lafiya maganar shari'ar musulunci ce, maganar komai da komai ƙarƙashin shari'ar musulunci ne. Kuma shi mu a matsayinmu na musulmi, to wajibi ne ya zama cewa mu gina ƙarfi wanda yake za mu iya jagoranta ƙasar nan, har ya zama cewa wasu jihohi ma za su riƙa zuwa, wani gwamna ma zai taso ya zo Zamfara ya ce saboda in yi koyi da hanyoyin da kun ka samu ci gaba na musulunta. To amma yanzu me wani gwamna zai gani a Zamfara wanda zai sa musulunta? Kotunan da aka ko kuwa aikin da Hizba kai? Waɗannan duk suna cikin aikin shari'a musulunci. Amma ya kamata mu gane a wannan yanzu tsarin, a tsarin wato siyasar duniya, in ana magana shari'a musulunci, To ba ana magana kawai aƙida da ibada da sauran, ana magana gina al'umma, gina al'umma wadda za ta jagoranci duniya da sunan musulunci. Kaga duk wannan shi ne abin da ya zama wato ya kamata mu sa gaba, ya zama shi ne manufanmu, domin mu waye gari wata rana, ran da Allah Maɗaukakin Sarki zai karya waɗannan azzaluma Turawa da Yahudawa, ya karya lagonsu, sai ya zama cewa mu ne Allah zai amfani da mu mu jagoranci duniya bisa ga tsarin shari'a musulunci, mu Annabi sallallahu alaihi wasallam bashi da Allah ya aiko shi domin ta. Kaga shi mun zama wakilan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan ƙasa, kuma wato mun zama khalifan Allah a bayan ƙasa. Wannan kenan. Mu ci gaba kenan ɓangare na aya. Sarki sarki ce, fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim qalilan. Allah madaukakin sarki ce muka halaka waɗannan al'ummomi, sai zama cewa wato kai mai kallo ka duba ka gani, ga gidajensu can ba wanda ya sake zama cikin shi bayan wucewarsu sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya halaka su, ya rusa su, ya zama cewa ko da waɗanda za su mai gurbinsu a cikin gidajen da sun bari ba a sake samu. A Tabari ya ce, fatilka duwarul qaumin ladina ahlaknahum, wato waɗancan su ne gidajen waɗannan waɗanda muka halaka su, bi kufurihim bi rabbihim, saboda kafircin su da ubangijinsu, kafircin su da ubangijin. Wa manazilihim, kuma za ka ga gidajen su can, lam tuskan min ba'dihim, ba wanda ya sake zama a cikin su bayan su, illa qalilan, sai yan kaɗan. Ai ma'ana wato khuribat min ba'dihim, an rusa su, sun roshe, sun zama kango bayan wuce waɗancan waɗanda zauna su. Falam yu'ammar minha illa aqalluha, ba a raya wani ɓangare na waɗannan garuruwa ba sai dai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wa aktharuha kharabu, amma mafi yawansu sun zama kufai, sun zama kango. Ibn Kathir ya ce, ai ma'ana dakarat diyaruhum, gidajensu sun roshe, fala tura illa masakin, ba ka ganin komai in banda gine-ginen gidajen nasu kawai idan ka bi wurin. Aljazairi ya ce, ai ma'ana wato Allah na ba da misali ne da irin gidajen Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lut. Dukansu ga suna ana gani bayyane, Allah ya halaka mutanen da suke zama cikinsu, ba kuma wanda ya sake zama ƙarƙashinsu. Illa ƙalilan, ya ce sai ‘yan kaɗan mutane, sai ɓangare ‘yan kaɗan kawai ake rayawa cikin garuruwan nan. Shi ne ya ƙara bayani, ya ce ma'anar wannan shi ne, ya ce kal musafiri, wato kamar matafiya, alladhina yamurruna biha, waɗanda suke bi ta wannan garuruwa, wa yanziluna biha, sai su sauka a waɗannan garuruwa sa'at, wato wasu ‘yan sa'o'i ‘yan kaɗan, wa yugadirun, sai kuma su wuce. Wato ma'ana Aljazairi a nan ya fassara mana abin da ake nufi da illa qalilan. Ya ce ba wai ana nufin cewa akwai mutanen da suka je suka zauna cikin wannan garuruwa ba ko da ɗan kaɗan ne, ba shi ake nufi ba wanda ya sake zama cikin wannan garuruwa. Amma iyaka abin da ake nufi shine matafiya waɗanda sukan bi wannan garuruwa sai su yada zango a cikin waɗannan garuruwa zuwa safe ko zuwa wani a wasu awoyi sun ɗan huta, to sai su wuce. To irin ɗan wannan wuraren da matafiya ke yada zango, kaga shi ɗaya ne ya zama rayayye ke, amma sauran garin mafi yawa to bai zama rayayye ba. Na'am. Wa kunna nahnu alwarithin, mu sai muka kasance mu ne muka gaji, mu ne muka zama mu ne muke da gadon wannan garuruwa da suka bari, saboda ba su ba kowa balle su gade su. Don haka ko duk abin da suka bari ya koma hannun Allah. To kaga Allah ya zama shine mai gadon abin da suka bari ke. Na'am. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Lokaci ya yi, sai mu tsaya nan insha Allah. Sallu ala nabiyyi karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.